Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa kashi na 4. Sosai Hajiya Laila take zuba gudu a titi har Allah ya kai ta gidan Hajiya Saratu. Tana fakin kwarfe motar ba ta ba, ta shiga da sauri ba tare da ta yi sallama ba. Ta shiga kwaɗawa Hajiya Saratu kira. Da sauri Saratu ta ɗauko ɗan kwalinta ta ɗora, tana mai cewa, "Ƙawata, lafiya kike min irin wannan kiran?" Kallon Hajiya Laila ta ce, "Na fi lafiya Saratu. Burina na shekara da shekaru yana son kubce min. Ki taimaka min, ki taimaka wa Maryam ɗina kar ta kashe kanta." Ta magana tana zama a ɗaya daga cikin kujerun falon tare da goge gumin da yake zubo mata. Kallon ta Hajiya Saratu take don ita san bata fahimci me ƙawarta take faɗa mata ba. Miƙewa ta ta ɗauko ruwan sanyi a firiji ta tsiyaya mata a kwaf ta miƙa mata. Bata musu ba Hajiya Laila ta karɓa ta sha. Sai da ta shanye gabaki ɗaya sannan Hajiya Saratu ta ce mata, "Ina jinki, ki mun bayani a nutse." Gyara zama Hajiya Laila ta tare da cewa, "Aryan ne zai aure Anisa." Zaro idanuwa Saratu ta tare da cewa, "Me? Aure kuma? Wani irin aure da Anisa? Yaron naki kuma fa?" Sake goge gumin Hajiya Laila ta ce, "Ke dai ki bari kawai Saratu. Yanzu kin san me yake faruwa ma kuwa? Maryam fashi take so, gashi har tana mai kirarin idan bata aure shi ba za ta kashe kanta. Hajiya Saratu, kin san dai Maryam wallahi za ta iya halaka kanta saboda wannan Aryan ɗin. Shi yasa na zo ki taimaka min yanda zan yi da wannan al'amarin." Murmushi Hajiya Saratu ta ce, "Kar ki damu ƙawata. Wala kamar yanda ya zo da bakin sai ce yana son Anisa, sai ya sake dawowa ya ce Maryam yake so ba Anisa ba. Ke dai ki kwantar da hankalinki Hajiya Laila." Kallon ta Hajiya Laila ta ce, "To ya za mu yi kenan? Kin san dai wannan ba abin ɓata lokaci ba ne, ina so a yi komai cikin gaggawa." "Kar ki damu ƙawata, za mu je wajen bokana. Aikinsa kamar yankan wuƙa yake, ki saka a ranki kamar an yi an gama." Ajiyar zuciya mama ta tare da cewa, "To yanzu tashi mu tafi. Yau yau nake son a yi min aikin nan. Gaskiya yau ba zai yi ba saboda boka baya aiki ranar Juma'a saboda baya samun nasara. Ki bari gobe Asabar ko Lahadi sai mu je," cewar Sara tana kallon ƙawarta ta. Shiru Hajiya Laila ta yi, abin duniya duk ya ishe ta. Aryan yana fita daga gidan Babba, motarsa ya shiga ya jingina kansa a cikin kujerar motar ba tare da ya tayar ba. Ya daɗe sosai yana tunanin hukuncin da ya yanke wa kansa. Dan shi gani yake san yarinyar nan bata dace da shi ba. Ƙaramar yarinya kamar wannan me zai yi da ita? Bai san me ya hau kan shi har ya ambaci sunanta ba. Wayarsa ya ciro a aljihun wandon sa, ba Umar ya kira, tana fara ringin ya ɗauka. Shiru Aryan ne kafin ya ce, "Kana gida ne?" "I, ina nan, lafiya. Amma Aryan, na ji muryarka haka," cewar Umma. Katse kiran Aryan ne ya tayar da motarsa ya kama hanyar gidan su Umar. Tafiyar minti 10 ce ta kai shi gidan su Umar. A ƙofar gida ya ga Umar tsaye. Da alama shi yake jira. Ba tare da ya saka motar a cikin gidan ba ya fakin a ƙofar gida ya fito. Ƙarasawa gabansa Umar ya ce, "Aryan, lafiya kake?" Kallonsa Aryan ya ce da idanuwansa da suka canja kala daga fari zuwa ja. Bai mishi magana ba ya wuce ya shiga cikin gidan. Bin bayansa Umar ya hankalin shi ya tashi ganin aminin nasa cikin irin wannan yanayin. Dare ɗakin Umar ya wuce, yana shiga ya fara tsakiyar gado tare da dafe kanshi. Kallon sa Umar ya ce, "Please Aryan, kai mun magana mana, menene ya faru na ganka haka? Duk ka ka daga mun hankali." Bai kula shi ba sai da ya ɗauki kusan mintuna 30 haka kafin ya juya ya kalli Umar da ya shiru yana kallon shi. Dan murmushin gefen baki Aryan ya ganin yadda Umar ya daga hankalinsa ganin yanayin da yake ciki. Gyara kwanciyar sa Aryan ne ya ce, "Umar, na ji a kaina babban matsala da za ka san magana da suka ba suke min akan na fito da mata aure ko?" Kallonsa Umar ya ce, "I, me ya faru?" Sake numfasawa Aryan ya ce, "Ɗazu an sake zama akan magana." Dan yawa Umar labarin komai da duk abin da ya faru.
Ɗan murmushi Umar ya ce, to menene matsala a ciki? Ni fa dama tuntuni na ga dacewar ku wallahi. Kai amma gaskiya ka burge ni mutumina. Shine ka zo kana wani ɓata rai, ai wannan abun farin ciki ne. Gaskiya na taya ka murna da samun mace kamar Anisa. Umar ya karasa magana yana dan buga kafaɗa Aryan. Wani mugun kallo Aryan yake Umar har ya gama maganarsa. Tabe baki Aryan ya ce, gaskiya ni ba te mun ba, kuma bana jin zan iya auren ta, dole na samu wata hanyar da zan kubcewa auren. Baki buɗe Umar ke kallon sai ce, kai amma Allah baka da hankali. Kana nufin zaka sake koma ka canja magana a wajen sa ba? Ni dai wallahi babu ruwana a cikin wannan magana. To dama wa ya saka a ciki? Kaga malam, kai shiru ka tsoke bakinka. Ka kalle ni kawai ka ga me zai faru, kuma kar ka sake kai min shishigi a harkata. Dariya Umar ya ce, to Allah ya taimaka. Amma kuma insha Allah aure kai da Anisa kamar an yi an gama. Tsaki Ariya ne ya miƙe ya fita daga ɗakin, bin bayan shi Umar ya yana mai mishi dariya. Da ƙyar Maryam ta kai kanta gida, sosai take kuka a hanya, duk da abin da mahaifiyar ta faɗa mata. Ta ce mata ta kwantar da hankalinta, amma tana tuna abin da Aryan ya ce sai ta sake fashewa da kuka. Ta daɗe sosai aka wayar ta ce ta fara ringin, tsaya ta ganin sabon lambar da ake kiranta da ita. Har ta kusan yankewa sannan ta daga hankali ta kara a kunnenta ba tare da ta yi magana ba. Wayar ta ce ta fara ringin sosai, ta tsaya tana kallon lamba, sai da ta kusan tsinkewa sannan ta daga hankali ta kara a kunne ba tare da ta yi magana ba. Sanarwar da aka yi ne sa ta miƙewa zaune don murya Hamza ta ji. Gaishe shi ta da dasasshiyar muryar ta da ta sha kuka. Shiru ya ɗan yi sannan ya ce mata, baby, lafiya na ji muryar ki kamar mai kuka? Gyaran muryar ta Maryam ce tare da cewa, a wallahi na tashi daga bacci ne yanzu. Gaskiya kina jin daɗi baby. Ina ma ce ni ne mai hutawa haka. Murmushi ta yi tare da cewa, ai kuwa kai ne mai hutawa. Ba jiya ka bar ƙasar ba ka je wata ƙasar kana hutawar ka? Ta magana a shagwaɓe. Murmushi ya ɗan yi don wannan shagwaɓar da ta mishi. Ya ji daɗinta sosai, cewa ya, baby na, Abuja fa na je kuma yanzu dawowa ta. Dama wani aiki ne ya kai ni can. Nan ma da fuska Maryam ta ce, shine kuma baka zo gidanmu na ganka ba? Murmushi mai sauti har Maryam tana juyawa ta wayar ya ce, kina buƙatar gani na ne? Sosai kuwa baby, ta faɗa da wata siririyar murya. Ya ce, ki shirya, anjima zan zo gidanku, ki turo min address. Murmushi Maryam ta ce, okay, sai ka zo, me kake so? Ke nake so Maryam, Hamza ya faɗa a kasalance. Murmushi Maryam ta kuma yi dan har ta fara mantawa da abin da ya faru ɗazun. Ta ce, karka da baby na, idan ni ce ka kwantar da hankalinka, kamar ka same ni ne kawai dai, sai ka zo. So sai Hamza ya ji daɗi don yana tunanin zai iya samun abin da yake buƙata a wajen Maryam. Ya ce, okay, me kike so na zo miki da shi? Kai nake buƙata, Maryam ta faɗa a taƙaice. Okay baby, sai na zo. Yana gama faɗin hakan ya katse wayar. Sai da Maryam ta tura mishi adres sannan ta ajiye wayar tare da sakin murmushi. Duk da bata jin za ta iya auren Hamza, amma za ta iya yawo da shi, ta shiga ko'ina da shi matsayin saurayinta. Sabida ƙawayenta, tunda ba shi da wani aibu da za a kushe, uwa uba ga dukiya da mahaifinsa yake da ita. Miƙewa ta tare da ɗaukar wayarta ta nufi ɓangaren masu aikin su don ta faɗa musu abin da take so a tanadar wa bakon nata. Kamar yadda Hamza ya faɗa, ƙarfe 5 ya yi fakin da motarsa a ƙofar gidansu Maryam. Wayar shi ya ɗauko ya kira ta tare da faɗa mata ya ƙaraso. Aisha da take zaune kusa da Maryam tana jin suna waya da Hamza, hankalinta gabaki ɗaya yana kan wayar tasu. Bayan ta gama wayar, kallon Aisha ta ce, "Dan Allah Aisha, tashi ki shigo da Hamza cikin gida." Kallonta Aisha ta ce, "Falon baki zan kai shi?" "A'a, ki fito mana da kujeru biyu tsakar gida." Ta bara tana feshi jikinta da turare. Miƙewa Aisha ce ta fita ƙofar gida ta samu Hamza sai yana latsa waya. Yana ganin ta ya saka waya a aljihunsa tare da saka mata murmushi. Ita ma sakar mishi ce tare da cewa, "Sannu da zuwa. Yau kanwata, ya kike?" "Lafiya kalau yaya na." Cewar Aisha tana mishi wani irin kallo da ya rikita Hamza. "Ka shigo mana," ta ce da shi tare da juyawa ta shiga cikin gidan. Bin bayan ta ya suka karasa inda ta Ajiye wasu fararen kujeru masu matuƙar kyau. Zama ya tare da cewa, "Na gode, ƙanwata." Murmushi ta ce, "Bari na je na kawo maka ruwa," ta faɗa tare da juyawa ta shiga ciki. Lemo da snacks a tire ta kawo mishi ta ajiye kan ƙaramin tebur ɗin da yake gabansa. Murmushi ya ce, "Duk wannan hidimar, ƙanwata?" Cewar Hamza yana wa Aisha wani mayan kallo. Kallon shi ita ma ta ce, "Zan shiga ciki yanzu, Anti Maryam za ta fito." "Ok, samun nan baki," ya faɗa yana miƙa mata wayarsa. Amsa ce ta zuba mishi lambar ta tare da miƙa mishi. Godiya ya mata tare da cewa, "Sai kin ji ni, ƙanwata." Juyawa ce ta shiga cikin gidan ranta fes dan tana ji a ranta Hamza nata ne. Maryam ce ta fito cikin ado na alfarma, don Maryam akwai ta iya kwalliya sosai. Abu na farko da yake ɗaukar hankalin samari a kanta kenan. Zama ce tare da sakan mishi murmushi. Lokaci da ya Hamza ya kusa rasa hankalin shi sosai, kwalliyar Maryam ta tafi da hankalinsa. Sannan ga kayan da ta saka, doguwar rigar material ce da aka yi wa wani banzan ɗinki. Rabin kirjinta gabaki ɗaya a waje yake. Gashi bata saka mayafi ba. Sake kallon ta yayi. Ya ce, "Maryama sarauniyar mata, barka da fitowa." Fari ce da idanuwanta, sannan ta ce, "Yau sani da zuwa, Yarima na," ta faɗa da wani sallo na daban. Yake cewa Hamza ya riko hannun Maryam yana kallon ta. Ganin ba ta hana shi bai ce, "Da fatan na same ki lafiya." "Lafiya lau nake, ya su mama?" "Suna lafiya, amma mama ba ta nan, ta fita." "Ya taka maman?" "Duk lafiya kalau suke, ta ce ma a gaida ki." "Ina amsawa." Cewa Maryam tana mai shirin zuba mishi ruwa a kwaf. Hira suke sosai a tsakanin su yayin da Hamza gabaki ɗaya hankalinsa na kan Maryam. A haka suke hira har kusan magarba. Buɗe gate ɗin da aka yi ne ya sa su juyawa. Anisa ce ta shigo gidan kanta a ƙasa. Tana tafiyar ta a nitse, ta saka dogon hijabi har ƙasa. Sosai Hamza ya kura mata idanuwa yana kallon ta, ta zo ta wuce ba tare da ta daga idanuwa ta kalle su ba. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kallon Maryam take fama a rararsa, ganin irin kallon da yake yi wa Anisa. "Wace ce wannan ne?" ya tambayi Maryam. "Ƙanwata," Maryam ta faɗa ta gaji. Miƙewa tsaye tare da cewa, "Mu je ki karɓi tsarabar ta an to miki da ita, ni zan wuce." Miƙewa Maryam ta fuska haɗe ta bi bayan shi. Wata yar akwati ya fito a bayan motar sa miƙa mata ya ce, "Gashi ba yawa." Amsa Maryam ta cike da farin ciki tare da cewa, "Na gode sosai, Yarima na. Allah ya ƙara arziki." Murmushi ya ce, "Karki damu, sai mun yi waya." Yana gama faɗin hakan ya shiga mota tare da tayarwa ya tafi. Cike da farin ciki Maryam ta koma cikin gida, a falo ta zauna ta buɗe akwatin. Turarurruka ne masu matuƙar kyau da tsada, da mayuka, sai a baya set biyu, da takalmi da jaka, sai wata yar karamar jaka mai kyau, sai sheki take. Ihun murna Maryam ta saki lokacin da ta buɗe ta ga ɗan kunne da sarka ne na gwal. Sosai ta murna, ta tara kayan ta ajiye tana jiran mahaifiyarta ta dawo ta nuna mata, dan har lokacin bata dawo ba. Sai bayan magarba ta dawo, ko da Maryam ta nuna mata kayan ba ta yi wani murna ba can, saboda yanzu ita ba wannan ne a gabanta ba. Bayan an idar da sallar isha'i ne Alhaji Idris ya shigo falon Hajiya Laila. Gabaki ɗaya same su zaune. Ko kallon shi Hajiya Laila ba ta yi ba, sai yaran da suka gaida su ma suka ɗauke kansu. Kallon su yi gabaki ɗaya murmushi tare da cewa, "Wajen ku na zo mu magana, amma na gabaki ɗayan ku hankalin ku na kan TV." Kallon sa kawai suka yi ba tare da su yi magana ba. Gyaran murya ya ce, "Dama ba na abu ne, maganar ku ne ku uku. Ina son ku fito da mazaje a haɗa ku gabaki ɗaya a yi bikin ku rana ɗaya." A matuƙar razana suka ɗago idanuwa suka kalli mahaifin nasu, yayin da Hajiya Laila ta miƙe tsaye ta ce, "Dakata Alhaji, wallahi baka isa ba, ka bar min yara na, ba yanzu nake son aurar da su ba. Ita da kuka yi niyyar aurarwa ku je ku yi." Ta karasa maganar tana wani irin wuci. Kallonta Alhaji Idris ya ce, "Ke kike da iko akan yara ko ni? Ta wani ɓangaren na fi ka iko akan yaran nan, Alhaji, saboda haka ba za a aurar da su yanzu ba, saboda ban yi niyya ba." Tana gama faɗin hakan ta wuce ɗakinta. Kallon yaran nasa Alhaji Idris ya ce, "Duk wacce bata fito da miji nan da wata 2 ba, sadakar da ita zan yi." Yana faɗan hakan ya miƙe ya fita. Gabaki ɗayan su fashewa suka yi da kuka, suka miƙe suka bayan mamansu. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.